Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa, wanda Safiya Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Wannan littafi dai shine Kundin Ƙaddara Ta. To za mu tashi daga inda muka tsaya. Kin san tun ranar nan na so na kawo wa Yaya Muktar mota ya gani da kuma takardar zanen filin da za mu fara gina Islamic clinic, to ban samu dama ba. Da kyau, masha Allah Abdulrahman, Allah ya sanya alkhairi ya kaɗe fitina. Ka ce dai yanzu sai buɗe asibiti insha Allah, duk da aikin ginin ba ƙaramin abu ba ne, har kwantarwa nake so za mu dinga yi. Za mu yi amfani da likitancin Musulunci da kuma na'urorin Bature. Ka ce mun kusa fara kiranka Alhaji Abdulrahman, da ba Alhajin ba ne, mijinki za ki ce wa haka. Gashi har yau ya kasa zuwa ko'ina, ya zama sai a hankali wallahi. Sai ta ɗan yi shiru tana sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya don ya taɓa mata inda yake mata ƙaiƙayi. Ina fata kina ci gaba da addu'o'inki ko? Babu abin da na fasa addu'ar, babu abin da na fasa Abdulrahman, sauƙi ne sai a hankali. Haka ne, kada ki gaji. Kin san ita cuta farar ɗaya take shiga, sauƙi kuma samuwarsa sai a hankali. Allah ya yaye ma dukkan musulmi baki ɗaya. Amin, amin Abdulrahman, na gode. Haka suka ci gaba da hira, jifa-jifa yana kwasarta da tsokana. Har ƙofar gidan Anti Dije ya sauke ta, sannan ya mata kyautar 3,000. Da fari ta ƙi karɓa, sai da ya ɓata rai sannan ta amsa ta yi godiya tare da bashi saƙon gaisuwa gun ƙanwarsa Bahijja da mamansu. Anti Dije ta ji daɗin ganinta sosai. Nan suka wuni suna hira. Ta taya ta haɗa ragowar kayayyakin da bata kammala haɗa kansu ba. Tuni yaranta sun yi gaba don su ƙarasa kammale gidan kafin isowar maman tasu. Suna haɗa kayan tana mata nasiha mai ratsa jiki. Idanun Sumayyan ya haɗa ƙwalla har ta kai ga gangarowa. Ta share ƙwallon tana faɗin, yanzu shi kenan anti, gurin wa zan dinga zuwa? Sosai ta ba ta tausayi. Yarinyar da dududu bata wuce shekara 19 ba, amma ta haɗu da ƙaidin kishiyoyi kala-kala. Sai ta saki abin da take ta koma gefenta ta zauna. Kina da Allah Sumayya. Baya ga haka akwai waya a hannunki. Duk abin da ya shige miki duhu ki kira ni, ki tambaye ni. Ko da babu kuɗi a ciki ki min flashing zan kira ki. Da yardar Allah ki ninka haƙurinki kawai, domin duk wata mace da kika ga ta zama wata gidan mijinta, ki tambaye ta wannan wane irin haƙuri ta haɗiye kafin ta kai ga cimma wannan matakin. To anti, na gode. Babu godiya, ke ɗiyata ce kamar su Yasmin kike a gurina. Amma Sumayya, yanayin jikinki kamar ya sauya ko baki kula ba? Ta faɗa tana kallonta. Me kika gani anti? Ba kya jin wani sauyi a jikinki? Babu abin da nake ji, ta faɗa tana kallon anti. Shiru ta ɗanyi sannan ta ce to shikenan. Ko yaya kika ji wani abu kada ki zauna, ki je asibiti. Duk da bata fahimci abin da take nufi ba, amma ta amsa mata da to. Ana gab da sallar magariba ta koma gida. A gajiye ta koma ban ɗaki kawai ta fara shiga, ta yi wanka, ta ɗaura alwala, sai da ta kammala sallar magariba sannan ta fita cikin kicin. Ta ji motsinta sai ta tura ƙofar ta shiga. Tana tsaye tana haɗa food flask na abinci Muktar. Ƙarasawa ta yi kusa da ita ta mata sallama kawai ta ɗaga ta dube ta, ta mai da kai ta ci gaba da abin da take.
Ba tare da ta amsa ba. Ita ɗin ma bata damu da ta amsa ba. Kai tsaye ta jeho mata tambayar da ta fito da ita. Ina abincin Zainab? Ban ga flask ɗina ba. Ɗagowa ta yi sosai ta sake kallonta, sai ta saka wata dariya da ta sanya dole Sumayya ta tsaya tana kallonta cike da alamar tambaya. Sai da ta tsagaita don kanta sannan ta ce, in ce ko baki sami labarin baki da abinci a gidan nan ba? Jin maganar ta yi bambara kwai, ba kuma ta fahimci inda ta sa gaba ba, saboda haka ta ci gaba da kallonta. Ɗauke kai ta yi, daga bisani sai ta nufi ɗan ƙaramin sto ɗin da ke kicin ɗin da niyyar fiddo da ko indomi ce ta tafasa, sai ta tarar da sto ɗin a garƙame da kwaɗo. Waiwayowa ta yi ta sake duban Zainab ɗin. Na ga alamun baki fahimta ba, amma bari na yi miki bayani dalla-dalla. Muktar ya so ki baki abincinsa, walau ni na dafa ko ke kika dafa. Kin fahimta? Kin fahimta ai yanzu ko? Sosai maganar ta dake ta, sai ta kasa furta komai baya ga wani abu da ya tokare maƙoshinta. Bata fahimci me hakan ke nufi ba. Tilas ta jira dawowarsa tunda shi ya ajiye ta ba Zainab ba. Wannan maganar ba tata ba ce. Wuce Zainab ɗin ta yi ta nufi sashinta, ta ɗauki tukunya ta tari ruwa ta ɗora kan gas tare da jefa Lipton. Tilas ta sanya wani abu a cikinta. Ba don haka ba, ba abin da take ji cikin zuciyarta, ba ta jin abu mai suna abinci zai iya wucewa ta maƙogwaronta. Hannayenta ta harɗe saman ƙirjinta tana jiran ruwan ya tafasa. Tamkar za ta faɗi haka take ji, ga yunwa ga ɓacin rai. Tana kammalawa ta juye a kwaf ta nufi ɗaki. Bata ko bi ta kanta ba. Ƙananun habaici da Zainab ke ta jefawa cikin waƙe, don yanzu ba ta ita take ba, ta kanta take. Ta ga ti ta haɗa da kayan shayinta wanda dama a ɗakin suke. Ko rabi bata sha ba ta soma yunƙurin dawo da shi, sai da ta amayar da shi tas sannan ta dawo ta zube ƙasan kafet ɗin da ke cikin ɗakinta. Ta ci gaba da juyi, rasa abin da ke mata daɗi ta yi, fashewa ta yi da kuka tana kiran sunan Allah. Kwananta 2 kwance cikin ɗakin, babu abin da take iya hasalawa kanta daga kwanciya sai bacci, ga wani shegen zazzaɓi da ya ƙi sauka daga jikinta. Duk lokacin da ta yunƙura ta yi wa kanta ɗuren shayi, to fa ƙarshensa ya dawo baki ɗaya. Abinci kuwa ko kallonsa ko kaɗan ba ta da sha'awar ci komai. Hakan ya sanya ta haƙura ta zuba wa sarautar Allah idanu. Banda ruwa babu abin da take kurɓa. Roƙon Allah take ya sassauta mata ko ya jefo mata wanda za ya taimake ta. Hatta da wayarta ba ta san inda ta cilla ta ba. A haka ta shafe kwana 4 cir bata ga kowa ba. Rana gurzar ciwonta ta ɗaya, duk da cewa ta ci ranar girkinta har ta fito, amma bata ga idon Muktar ba. To idan da sabo dama ta riga da ta saba da hakan. Da ta ga irin hakan ta san an karɓi kwananta ne an ƙara wa Zainab. Cikin kwana na 5 ɗin, cikin ikon Allah ta ji sauƙi sauƙin jikinta, tana jin ƙwari-ƙwari a jikinta har ta iya shiga da yammaci gab da magariba banɗaki ta yi wanka. Tana fitowa ta soma laliban wayarta. Can cikin jakar da ta dawo daga gidan Anty Dije ta ganta. A nan ta ci karo da 3,000 da Abdulrahman ya bata, sai ta ji daɗin kuɗin don ba ta da ko sisi a hannunta. To ina ma ta ga mai bata tunda ita ba sana'a take ba.
Caji ta sanya a socket ɗin da ke ɗaure da madubinta, ɗaura da madubinta. Ta dawo bakin gadonta ta zauna ta soma shafa mai. Daga inda take zaune tana iya hango kanta sosai cikin madubi. Ta rame sosai, ta yi wani fayau da ita. Sai uban fari da ta ƙara kamar wadda ta haɗiye ƙwayar kara ta ƙara hasken fata. To masu dakon mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi da muke karanto muku na Kundin Ƙaddarata, wanda Safiya Abdullahi Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.